Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Matsalar tsaro za ta haifar da yunwar da ba a taɓa ganin ta ba a arewacin Najeriya, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Ku gyara zama sannan ku biyo mu har izuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bayani dalla-dalla dangane da halin da ake ciki na matsalar tsaro da kuma yadda hakan zai iya shafar al'amarin abinci. Muna roƙonku ku yi sharing na wannan bidiyo sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗi. Shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa ƙaruwar hare-hare da taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya na haifar da yunwa a mataki da ba a taɓa gani ba. Bincike na baya-bayan nan ya nuna cewa kusan mutane miliyan 35 za su fuskanci rashin abinci mai tsanani a lokacin fari na shekara mai zuwa ta 2026, mafi girma da aka taɓa samu a Najeriya kuma mafi girma a nahiyar Afirka baki ɗaya. Bayanan shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun tsananta kai hare-harensu a wannan shekara ta 2025. A watan da ya gabata kaɗai, an rawaito cewa ƙungiyar 'yan tayar da ƙayar baya ta JNIM, wadda ke da alaƙa da ƙungiyar 'yan Alƙa'ida, ta kai hare-harenta na farko a Najeriya. A lokaci guda ita ma ƙungiyar ISWAP na faɗaɗa tasirinta a arewacin Najeriya da yankin Sahel. Daga cikin hare-haren da ƙungiyoyin suka kai a baya-bayan nan sun haɗa da kwantan ɓaunar da suka yi wa dakarun sojojin Najeriya a jihar Borno, har ma suka halaka wani janar, da waɗanda aka kai makarantu, har ma aka sace ɗaruruwan ɗalibai. Masu ɗauke da makamai sun zama babbar barazana ga zaman lafiya a Najeriya, kuma illolinsu na wuce iyakokin ƙasar, in ji David Stevenson, daraktan shirin a Najeriya. Ya ƙara da cewa jama'a na fuskantar matsin lamba daga hare-haren da ake kaiwa, abin da ke haifar da yunwa, domin a yankuna da dama fargaba na hana manoma zuwa gona don noma abinci, gashi kuma buƙata na ƙaruwa. Shirin ya ƙara da cewa al'ummar arewacin ƙasar ne suka fi fuskantar tasirin rashin tsaro daga shekaru 10 zuwa yanzu, inda manoma a karkara ba sa iya zuwa gonakinsu. Ya ƙara da cewa kusan mutane miliyan 6 ne ke fama da rashin abinci a yankunan da rikici ya shafa a jihohin Borno da Adamawa da Yobe. Hasashen ya nuna cewa mutum kimanin 15,000 a Borno kaɗai za su gamu da matsananciyar yunwa ta inna naha, don haka akwai buƙatar ɗaukar matakin gaggawa domin ceto rayuwarsu. A gefe guda kuma, dama tuni yara na cikin wani mummunan yanayi na fama da tamowa, a musamman a jihohin Sokoto da Katsina da Yobe da Zamfara, inda rashin abinci mai gina jiki ya fi yawa. A yanzu dai kusan mutane miliyan 1 ne ke dogaro da taimakon abinci daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma duk da haka, ƙarancin kuɗaɗe ya tilastawa hukumar rage wasu shirye-shirye a watan Yuli wanda ya shafi yara sama da 300,000. A guraren da asibitoci suka daina aiki kuwa, rahoton na WFP ya ce matsalar rashin abinci mai gina jiki ta taɓarɓare daga mataki mai tsanani zuwa mataki mai matuƙar haɗari a zango na uku na wannan shekara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me za ku ce dangane da wannan rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya akan wannan hali da ake ciki, wanda ake zargin cewa matsalar tsaro za ta iya haifar da shi? Muna addu'a Allah madaukin sarki ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro, 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya da dukkanin waɗanda suke goya musu baya, Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen su ya kuma kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa.